A taƙaice dama malam ya taso ya nuna mana wannan Alƙur'ani gundarin shi, to ba zai yiwu a yi addini da shi ba sai in an haɗa da hadisan nan, sannan addinin ya yiwu har aje aljanna. In ko matuƙar ba haɗa da waɗannan hadisai ba, su Bukhari, su Muslim, su Muwaɗɗa, to Ƙur'ani ba zai kai mutum aljanna ba. In dai za a cire ma maganar riga, to wannan ita ce manufa. To na farko, shi Alƙur'anin nan, idan na ɗauko Alƙur'ani ina karantawa, lafazin Alƙur'ani in ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, sai da Allah ya faɗi kalmar Ƙur'an ɗin da wadda take nufin Ƙur'ani kai tsaye, sai da Allah ya faɗa so 69 a cikin Alƙur'ani. Ya gaya mana, ya fara da shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Ya isa. Afala yatadabbaruna ita ce ta biyu.
أفلا يتدبرون القرآن.
Wa in tas'alu an hahina.
وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن.
A'a, wa uhiya ilayya kuma.
وأوحي إلي هذا القرآن.
Wa iza quri'al.
وإذا قرئ القرآن.
Wa'adan alaihi haqqan fi
وعدا عليه حقا بالتوراة والإنجيل والقرآن.
Sai da aka faɗi Ƙur'ani so 69 cikin Alƙur'ani, kalmar Ƙur'ani. To a nan yanzu idan na ɗauko Ƙur'ani yanzu ina karanta shi, to ina karantawa ne da umarnin Allah, don Allah ya bani umarni ya ce fazakir bi maza?
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Aka ce fazakir, ka yi wa'azi, to da mi? Dole a baka umarni in dai addinin na Allah za a yi. Sai aka ce bil Qur'ani, da Qur'ani za ka yi. Don haka yanzu in na ɗauko Qur'ani na buɗa ina karantawa, umarnin Allah ne, don ya ce wa rattilil Qur'ani.
ورتل القرآن ترتيلا.
Aka ce ka jera karatun Alqur'ani jerantawa. To don haka yanzu tunda ana so a kwaɗaitar da mu cewa idan za mu yi addini bayan Qur'ani, to a riƙa karanta Buhari da Muslim da Muwaɗɗa, don su ne hadisai. Don a lokacin da ka ce in karanta hadisi, to ka ban umarni ne fa in karanta Buhari da Muslim da Muwaɗɗa. To in haka ne, shin lokacin yanzu da na ɗauko Buhari yanzu shi kuma ina karantawa, umarnin wa nabi? Tunda shi dai Qur'ani an ce wa rattilil Qur'ana, karanta Qur'ani, jeranta karatun Qur'ani, kuma fa zakiri, yi wa'azi, bil Qur'ani, da Qur'ani. To a yanzu malam abin da yake kiran mu kansa, idan muka ansa yanzu muka riƙa karanta Buhari da Muslim da Muwaɗɗa, to tun da addini sai an baka umarni, dan ya ce ala lahul khalqu.
ألا له الخلق والأمر.
Ala, saurara, lahul khalqu, halitta ta Allah ce, wal amru, kuma umarni ma na Allah ne. To umarnin karanta waɗannan littattafan don mu koma kansu mu san mun bi umarnin Allah, akar makallahu, a ina za a samo mana shi a bamu umarnin cewa karanta Buhari ko karanta Muslim? Dole suna ya fito, karanta Buhari, karanta Muslim, karanta Muwaɗɗa, da sunan addini fa. In ko za a karanta su ba umarni ne, to wa zai biya mu? Sannan malam ya ce waɗanda suka rubuta ba su gawa ba, ba su ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To rubuta wannan suka yi, umarnin wa suka bi? Dan hadisin nan ma ya ce maka man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk hadisi ne, duk wanda ya sake ya aiki ba umarnin Annabi, to wannan aikin a maida mashi abin shi. To don haka yanzu muna so mu sallama mu ci gaba da karanta Buhari da Muslim da Muwaɗɗa, amma da umarnin Allah. Don na tabbata malam bai taho da ladar da zai bamu ba, mu ma bamu da ladar da za mu bashi, Allah zai ba da ladan nan. To ina umarnin karanta waɗannan littattafai? Bismillah akan.